Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To dakta, kana mana bayanin dangane da abin da ya shafi bambancin irin su targaɗe da ciran nama da kuma ciwo na rauni da muka fi sani.
Na'am. Yauwa. So shi kamar yadda nake magana shine shi cirar nama abun nan ne.
Eh.
Shi naman ne kamar yake ko ya ya ja.
Ya ja fiye da haddi. Eh.
Eh, ko kuma musamman yana samun ƙananan tsokoki haka ba manya ba, sai zama kamar ya ɗan yage.
To.
Mafi yawa yana ɗan samun yagewa ne saboda can ya riƙe, can ya riƙe, kuma mutum ya duƙa sosai ko kuma mutum ya jikin shi ya murɗa shi fiye da yadda shi naman ya saba, to sai ya ɗan yage ko kuma ya ɗan ji ciwo haka ko ya ɗan abun nan.
To. Mhm. To. Eh. Ya kamata haka ne. Mhm. Haka ne.
Kamar in ka kalli nama ai za ka gan shi kaman shimfiɗa ko kuma wani abu ne dunƙule.
Eh. Ha.
So musamman ƙananan tsokoki za ka gansu suna ɗan yagewa haka, ba za su ɓalle ba amma sai ya zama kamar ya ɗan yaga haka.
Eh, gaskiya ne. Mhm. Haka. Eh.
So wannan shi yana faruwa a haka nan.
To shine sai ka ji mutum.
Yauwa, to sai ka ga gashi cikin jiki ne amma kuma
Mm. Ana jin ciwo, ana jin zafi.
ana jin ciwo wanda kuma ba kan gaɓa ba ne, ba ballantana a ce targaɗe ne.
Haka ne.
Wanda kuma sannan kuma shi wannan ba ya shafi waɗancan jijiyoyin da muka yi magana a kai ba.
Mm.
Sannan kuma misali akwai raunuka wanda kamar na cikin jiki, kamar misali a ciki, a ƙirji, a wuya, a kai da sauransu, waɗanda su kuma mafiya za ka ga ba kamar misali a cikin ciki ka ga ba ƙasusuwa ba ne ko kuma ba joint ba ne ba wanda ake suke a ciki, mafiya hanji ne da anta da tumbi da sauransu.
Haka ne. Mm. To. Mm. Nama ne dai kawai ciki. Eh.
So su ma kaga suna samun rauni dalilin irin waɗannan, waɗanda su kuma wasu abubuwa ne daban.
Eh. To.
Hakanan ƙirji da sauransu.
Haka ne.
Duk da kamar ƙirji muna da ƙashi kuma muna da inda ƙasusuwa suka haɗu musamman a nan in ƙirji daidai kamar a ce a santa da kuma a baya, wanda su ma ana samun ɗan matsaloli haka ko mutum ya duƙa ko ya faɗi, musamman faɗuwa haka, ya faɗo daga wuri mai tsawo ko wuri mai daga nisan wani abu.
Eh. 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 Haka ne. Eh.
To ana samun irin waɗannan.
Haka ne.
So wannan kamar shine bambancin shi targaɗe da kuma irin waɗannan
Mhm. Haka ne.
sauran nau'o'i na raunuka wanda muke samu yau da kullum ko kuma a wurare daban-daban.
Mm. To kamar shi mai cirar nama ɗin, wane irin taimako na gaggawa za a iya masa, kamar yadda aka ambaci na shi mai targaɗe za a sa ƙanƙara tashin farko?
Na'am.
To shi kamar mai cirar nama ɗin mene ne ya fi dacewa da shi?
To shi ma kusan abin da za a yi mashi kenan.
To ƙanƙara ɗin da za a ɗau.
Eh, ƙanƙara ɗin, saboda shi ma za ka ga wani lokaci ya yi kumburi kuma mafi yawa yana fitowa ne a kusa da fata.
Haka ne.
Kuma a misali a wuraren da suke da muke da kamar a ce suke da ake amfani da su wajen aikace yau da kullum.
Eh. Mm.
Kamar misali ƙafafuwa, hannuwa, yauwa, inda ake yawan motsawa ko wuya misali kamar 'yan ƙwallo ko masu dambe da sauransu ko kuma gadon baya.
To. Inda da ake yawan motsawa kenan ƙila. Mhm.
So ana samun irin waɗannan.
Mhm.
To saboda haka ne in an fahimci haka nan shi ma za a sa mashi ƙanƙara da sauransu.
Haka ne. Ƙanƙara ɗin kenan.
Shi ma kuma ana iya zuwa a yi hoton misali.
Haka. Haka ne.
Duk da ba ƙashi ba ne amma akwai hoton da za a yi a kan irin wannan.
Oho, nama shi ma ana masa hoto kenan.
Eh, ana yi sosai sai a ga wane irin yagewa ko kuma wace matsala ce ya samu.
Mhm.
To kusan shi ma yana da the same ko kuma abun nan first aid iri ɗaya.
Mhm. Mm. Haka ne.
Kuma matsalar shi kusan shi ma duk iri ɗaya ne. Kawai shi wannan bambancin shi duk da shi kamar ciran nama ba a cika samun shi sosai ba.
Mm.
Za ka ga an daɗe ba a samu ba saboda shi naman mafiya za ka ga yana da laushi.
Haka ne. Mhm. Kuma yana taɓewa haka.
Yauwa. So amma dai shi ma ana samun ciran nama.
Mhm. Haka ne.
Amma shi targaɗe za ka ga ana samun shi lokaci lokaci da sauransu.
Haka ne. Haka ne. To shi kamar cirar nama ɗin shi ma kamar ƙashi ne misali da za a ɗaure shi zai koma ya haɗe da ɗan uwansa ko kuwa sai an yi ɗinki irin wannan in ya yage ɗin?
Okay. To shi wannan ciran nama ya danganta ina ne kuma kamar misali ana iya cewa ya girman shi yake. Lokacin da aka yi hoto a nan ne za a gane illan shi da kuma matsalolin shi.
Mm. Mm.
Misali wani ne za ka ga ya dole sai an yi ɗinki misali in ya girma ko kuma dalilin da ya sa wannan ɗin babba ne ƙila sai a ce sai an yi ɗinki ko an yi wani abu daban.
Haka ne. Mm.
Ko kuma in wani ne kawai sai a ce to ya je ya zauna ya huta wurin nan da yake da wannan ya ƙoƙari ya bashi ya huta.
Mhm. Mm.
Kamar misali in baya ne, kamar misali gadon baya ko a ƙugu ko wani wuri Kaga ba zai yiwu a ɗaure shi ba saboda yanayin gurin.
To. Eh. Haka ne.
Amma akwai yanda za a ba shi shawara a ce to ga yanda zai yi ya yauwa ya zauna ko ya huta da sauransu ko ya ɗan yi aikace-aikacen shi.
Gaskiya ne. Eh. Ya zauna kawai. Eh.
Sannan kuma ƙila ya riƙa zuwa asibiti ana dubawa ana ganin ya yanayin yauwa.
Dubawa. Haɗewar take.
So wannan shine.
Haka ne. To wannan dai taimakon gaggawa ɗin da za a yi musu shi ne mai targaɗe, ma'ana mai ciran nama.
Na'am.
Mu dai Najeriya ana fama da rashin wuta. Ƙila ƙanƙara sai tayi wahala.
To insha Allah.
To za mu tsallaka abin da ya shafi karaya.
Na'am.
Da ita ma an ambata. To me yake haddasa ace mutum ya karye?
To karaya muna ganin ta yau da gobe da sauransu musamman.
Ta yiwu wani bai taɓa gani ba.
To haka ne.
Na'am.
Ana gani ko kuma ko da ba a gani ana ɗan jin labari haka. Mafi yawa za ka ga kamar mu ƙasar mu kamar misali Najeriya.
Gaskiya ne.
Mafi yawa karaya ni dai abin da na fuskanta shine haɗarurrukan mota shi ke ya kawo ko kuma kamar haɗarin mota da mashin da cikin gari.
Eh. Shi yake kawo. Ma'ana dai ƙarfe ne yake haɗuwa da jikin mutum sai ya karya ƙila.
Eh, abin da nake nufi shine kamar road traffic accident.
Eh, shi ne yafi kawo.
Yauwa kamar haɗarurrukan da ke faruwa a kan hanyoyi su suka fi haddasa yauwa karaya.
Mhm. Kawo karaya.
Kamar misali ko a dogayen tafiye-tafiye ko kuma a tafiye-tafiyen mu na cikin gari haka.
Mhm.
Na cikin gari musamman garuruwan da ake haya da mashin haka ake acaɓa za ka ga ana yawan samun karaya da sauransu musamman su masu acaɓa ɗin.
Mm. Eh. Karaya. Haka ne. Haka ne.
To ita karaya ita kuma shine kawai karyewan ƙashi. Lokacin da ƙashi ya rabu da ɗan uwanshi ko kuma ya ɓalle ko ya tsage haka ya rabu abun nan to ana
Mm. Mhm. Karaya dai mai sunan karaya dai kamar mutum ya karya icce kenan.
yauwa eh wannan shine karaya wanda kuma shi yana iya faruwa a ko'ina.
Mm. Haka ne. Mm.
Duk inda ƙashi yake zai iya karyewa.
Eh. Haka ne.
Duk da akwai ƙasusuwan da ƙila sun fi wasu ƙwari ko sun fi wasu abun nan amma dai duk inda ƙashi yake idan aka bashi ko kuma ya samu kamar a ce force ko kuma ƙarfi ko kuma abun nan da ya fi ƙarfin shi to zai iya karyewa.
Mm. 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 Mm.
Wannan shine karyewa.
Abin da yake shi ake ce ma karaya kenan.
Sannan kuma abin da ke haddasa su shine za ka ga muna da nau'o'i kala kala.
Haka ne.
Misali kamar yadda na ce su haɗurra ɗin na hanyoyi da kuma ƙila masu guje-guje su ma masu ƙwallo ana samun
Eh. Mm. Mm. Karaya.
karaya. Haka nan misali ko wasanni haka wasan banza ko wani abu tsakanin yara ko abubuwa dai daban daban suna iya kawo karaya da sauransu.
Mm. Eh. Haka ne.
To duk da su ma za ka ga karaya ɗin yana da nau'o'i kala kala.
Haka ne kamar yadda ka bayyana cewa ya zama da dai ƙashi ya rabu da ɗan uwansa.
Yauwa eh.
Yana da wasu alamomi ɗin kenan.
Eh, yana da nau'o'i kamar misali ɗaya cikin nau'o'in shi shine kamar ko kuma nau'o'in karaya misali in abin mu ɗauki nau'o'i ne muna da simple fracture shine kawai karyewa ƙashi.
Eh. To misali hannu ya karye ko ƙafa ƙila.
Yauwa eh, eh wannan shine kamar a ce simple abin da za a ce simple fracture kawai ya dai karye yauwa karaya mai sauƙi ko kuma mai sauƙin sha'ani.
Mm. Haka ne. Karaya mai sauƙi. Eh. Haka.
Za ka ga karyewa ce amma nama bai fashe ba,
To
fata bata ƙashin bai fito ba misali.
fita ba. Oh, ya dai karye amma yana cikin fata haka.
Yana cikin fata yana cikin abun nan ɗin shi kuma ƙila tsaga ɗaya ce ko kuma abun nan ɗaya ne.
Eh. Namansa. Haka ne karaya.
Ba kamar ba yayi gutsun gutsun ba ne.
Haka ne.
To irin waɗannan abubuwan wannan shine kamar simple fracture. Akwai compound fracture wanda shi kuma mafi yawa za ka ga karyewa ce wanda ƙila har ƙashi ya fito waje
Haka. Subhanallah.
ko kuma ya fito waje ko kuma ma ya ɗan yi fragment ya ɗan yauwa ya kwankwatse.
Kwankwatse. Eh.
So waɗannan kaman compound fracture kenan. Akwai kuma kamar pathological fracture shine kamar misali dalilin ciwurwuka kamar misali masu osteomyelitis.
Haka ne. Mhm.
Kaman osteomyelitis shine kaman ƙashi ya samu infection.
To kamar ya kenan.
Kaman ƙwayoyin cuta su kama ƙashi.
To ma'ana ya karye ya fito waje kenan ƙila?
A'a, dalilin shi karayan ne ta faru dalilin ƙwayoyin cuta. Misali ko ƙwayoyin cuta saboda akwai kamar osteomyelitis za ka ga ƙwayoyin cuta ne ko bacteria haka misali.
To. Eh, sai ya zamana ƙashin ba ƙarfi kenan.
Sai sai ya zama ƙashin ba ƙarfi sai ya riƙa yana cin ƙashi ɗin.
Haka ne.
Mafiya ana samun shi lokacin da ko mutum ya karye, sai ya zama waɗannan ƙwayoyin cutar sun shiga cikin jikin shi ƙila sai ko cikin ƙashin, sai zama ko bayan ya warke da sauransu wannan ya sake karyewa, sai zama pathological fracture dalilin waɗannan abubuwa, ko kuma wasu dalilai a wasu ƙwayoyin cuta sun shiga ta wata hanya dai daban.
Eh. Eh. Abu ne mai sauƙi ya sake karyewa. Haka ne.
To waɗannan su ne. Yauwa, sannan kuma akwai green stick, shine irin na yara, kaman yara ƙanana su ma suna samun karyewa.
To. Eh.
Shi green stick shine kaman in ka kalli yadda ɗanyen icce yake karyewa, za ka ga ya karye gefe guda, ɗayan kuma ɗaya ɓangare ɗin bai gama karyewa ba.
Eh. Eh. Bai gama karyewa ba, yana riƙe da shi. Eh.
So mafi yawa yara suna samun irin waɗannan.
To saboda jikinsu ɗanye ne kenan ƙila.
Yauwa, saboda ƙashin ɗanye ne da sauransu suna samun irin wannan karaya ɗin.
To ita ma tana cikin mai sauƙi kenan.
So eh to ya danganta, misali in ƙashin bai fito waje ba ko kuma ba wani rauni, to za ta iya zama cikin simple fracture. Amma dai su waɗannan an kula da su ne saboda dalilai na musamman da ke haddasa ko kuma yanayin da suka kasance ne.
Haka. Haka.
Wato yanayin kamar su waɗannan nau'i ɗin an kasa su ne yanayin kaman a yanayoyi daban-daban.
Haka ne. Mm. Yanayin karyewa ɗin kenan.
Yauwa, yanayin karyewa ɗin. Kamar misali compound fracture, ƙarƙashin compound fracture muna da nau'i kala-kala na karyewan ƙashi.
Haka ne. Suma to haka ne.
Haka nan shi ma simple fracture muna da nau'i daban-daban.
Su dai ɓangaren abin da ya shafa kamar asibitin ƙashi su ne za su bambance wace irin karaya ce.
Yauwa, su za su bambance da kuma irin management ɗin da za su ba mara lafiya a daidai wannan lokacin.
Shi mara lafiya ɗin. Haka ne.
So waɗannan, sannan kuma za ka ga misali dalilan da ke kawo su kusan dai duk iri ɗaya ne.
Mm. Ita nau'in karaya ɗin dalili ɗaya ne yake kawo su.
Yauwa, eh, mafi yawa za ka ga nau'i iri ɗaya ne. Kamar misali mai simple fracture da green stick, za ka ga duka ƙarfi ne ake nuna ma ƙashi fiye da kima.
Aha. Haka ne.
Ko misali an yi accident, wani abu ya faɗo ma ƙashin, ko kuma a'a ƙwallo ne an dake shi da ƙarfi ko wani abu makamancin haka.
Eh. Kan ƙashi ɗin, eh. Eh. Ma'ana dai ƙarfi ne sama da yanda ƙashin zai iya ɗauka sai yake ya karye.
Yauwa, yauwa, sai zama ƙashin ya karye. So wannan shine abun nan ɗin. Sannan kuma misali kamar in ka ɗauki compound fracture, to kuma za ka ga shi kuma a banda wannan ma a hadda nama ko kuma an samu rauni.
Haka ne. To, eh.
Ƙila ƙashin har ya fito waje, ƙila ƙarfin yana da yawa. Misali a ce wani abu ko wani abu misali babba ko wani ƙarfe ko wani abu ya faɗo ma ƙafan mutum.
Haka ne. Mm.
Kaga sai ya karye ƙila har ya ji mashi ciwo.
Eh, ko ya kwankwasa ƙashin ƙila.
Yauwa, ko ya kwankwasa ƙashin. To wannan ya danganta da irin ƙarfin da ya samu.
Haka ne, ai wannan ƙashin ya samu kafin ya karye kenan.
Yauwa, eh, kafin ya karye, haka ne.
Haka ne.
Na'am.
To kaman kafin mu je taimakon farko da ake iya ba shi mai karaya.
Na'am.
Wata karaya kaman za ka ji an ce ba a ɗora ta sai dai kamar karaya a wuya ko a gadon baya.
Mm.
To ita wannan babu wani irin aiki da ake yi mata ko da an je asibiti? Ma'ana ba a tsaya ga masu gyara na gargajiya ba?
Eh, misali a asibiti akwai yanda ake yi ai. Duk in aka je asibiti kamar misali a wuya ne, a baya ne, da ana akwai yanda ake a ɗaura su.
To. Mm.
Alal
To da mutum zai karye a wuya misali za a iya ɗora wa kenan a asibiti?
Eh sosai. Abin da dai ake so shine duk da karyan wuya tana da matsala sosai.
Haka ne. Hatsari.
In mun zo batun first aid ɗinta za mu ɗan yi magana kan shi. Shine in sun je asibiti shine za a yi ƙoƙari a mafi yawa abin da shi ita karaya take so shine,
Haka ne. Mm.
ko kuma wannan is kamar a ce general principle ne na kowace rashin lafiya.
Haka ne.
Shine kafin kai ma mutum magani ya kamata ka san me ke damun shi.
Mm.
Kafin ka ɗora mutum ya kamata ka san ina ya karye.
Haka ne.
So wannan shi yasa za ka ga kusan duk abin da ya shafi karaya da targaɗe da menene, to an yi centralizing ne akan
Mm. Sanin menene?
sanin menene. Ya ake gane a gane me ya ne.
Haka ne.
Misali in an je asibiti shine a yi hoto.
Haka ne.
Lokacin da aka yi hoto misali za ka ga sai a ce akwai karayar da za a samu, misali sai a ce kusa da kusa ce. Wani sai ya ɗauka ɗaya ce, sai a ɗora karaya ɗaya.
Eh. Ashe ɗaya tana nan.
Ashe ɗaya tana nan, sai ya kusa warkewa sai a ce ai ko karayan nan biyu ce, ko kuma an ɗora shi sai ce shi fa yana jin zafi wuri kaza.
Mhm.
Sai a ce to ai yayi haƙuri, karayar ce take warkewa.
Nan kuwa
Alhali ba haka ba ne, nan ko wata karayar ce daban. So kaga kafin kai ma mutum, to haka nan shi ma wuya.
haka ne.
Lokacin da mutum ya je to za a yi ƙoƙari a gane ina ne Karayar take, kuma ya karayan take, kuma menene za a yi mata saboda ta koma daidai. Tunda misali kamar ƙasusuwan da suke a wuya, za ka ga kamar vertebral abun nan ne, kamar
Haka ne. Eh. A jajjone suke.
a jajjone suke, kamar abun nan 'yan gida-gida ne, kamar gidan carbi haka.
Haka ne. To.
To za ka ga daban-daban. So in irin wannan ƙashin ne, shin ya ƙashin yake tukun?
Eh.
Sannan kuma ya za a gyara shi?
Haka ne.
In ta kama ma har aiki za a iya yi, misali a yanka, a daidaita ƙashin, a maida a ɗaure.
Eh. Eh. A jera su.
In ta kama ma a sa har me yake da suna, a sa ƙarfe misali, a daidaita su ko a ɗaure saboda kada su yawa ya sake kaucewa.
Mm. Mhm. A ciki. Ya goce, ya sake goce.
Bayan misali mutum ya warke, sai a cire a gyara. So waɗannan su ne.
Haka ne.
Akwai hanyoyin dai da ake bi duka ko ma ina ne a yi ƙoƙari a maida.
Mm. Haka ne.
In kuma ma ba sai an yi wannan ba, akwai kayan aiki kala-kala wanda za a iya sawa, ko a sa a wuya ko a sa a bayan da sauransu, saboda mutum ya samu lafiya.
Eh. Mm. Haka ne. To wane taimako ne kenan na gaggawa wanda ake yi wa mai karaya? Ko wace iri ce?
To taimakon gaggawa da za a yi ma mutum mai karaya
Mm. Mm.
yana da gayan muhimmanci.
Haka ne.
Misali idan mu ɗauki kamar misali simple fracture ko kuma karayan da ƙila rauni ba rauni a gurin.
Mm. Haka ne.
Idan misali aka tabbatar da ko karaya ce, ko kuma ma wani lokaci za ka ga ana bayan an yi accident ko irin wannan, ana tunanin shin ya karye ko bai karye ba. So ko da a irin wannan yanayi, to a ɗauka cewa karayan ne.
Haka ne. Eh.
Kada a ɗauka cewa a'a, ai ƙila bai karye ba.
Mm.
A'a, ya karye. Misali mutum biyu ko uku sai su a'a ya karye, a'a bai karye ba, a'a ya karye, a'a bai karye ba. A ɗauka cewa eh, karayan ne.
Haka ne. Don shi taimakon ba zai ɓaci ba.
Yauwa, saboda shi taimakon ba zai ɓaci ba. Abu na farko shine abin da ake buƙata shine in aka samu karaya, misali in gaɓoɓi ne, kamar misali ko a hannu ko a ƙafafu da sauransu.
Mm. Eh. Eh.
To abin da ake so shine ya zama an yi splinting. Abin da ake ce ma splint. Splint shine a ɗora karaya ko kuma ɓangaren da ya karye a kan
Abu mai akan kaman wannan abun kenan haka.
yauwa. Yauwa, a ɗora shi kaman kan wani abu mai faɗi ko kuma a ɗora shi kan wani abu wanda zai riƙe shi.
Mm.
Kamar misali in hannu ne haka kamar daga nan, sai a ɗaura wani abu wanda zai hana tsakanin nan da nan ya riƙa motsawa.
Mm. Haka ne.
Wannan shine splint. In son samu ya zama ya goce, akwai gaɓa biyu, akwai gaɓa a nan, akwai kuma gaɓa a nan, sai ya zama an ɗora shi daga wuce wannan gaɓan zuwa wucewan wannan.
Zuwa nan ɗin. Mm. Kada ya zamana dai yana reto haka, ya lanƙwashe.
Sai zama yauwa, yauwa, akwai irin wannan.
Mm.
Misali sai zama ita gaɓa ɗin, misali nan akwai wuyan hannu, nan akwai gwiwan hannu.
Mm. Eh. Abu na gwiwar hannu, eh.
To sai zama an wuce gwiwar hannun, an wuce gaɓar hannun, sai zama an yi wannan.
Mhm. Oho, yanda gwiwar ba za ta lanƙwasa ba kenan kuma wuyan hannun ma ba zai lanƙwasa ba.
Yauwa, gwiwa ba za ta lanƙwasa ba, yauwa, ba zai lanƙwasa ba. Sai a splinting ɗin shi. Na farko shine a provide, wannan shine za a provide rest, ya zama hannun ba zai iya juyawa ba. Ko kuma wurin da ya karye, misali in ana tunanin nan ne, to ba zai juya ba shi kaɗai.
Mhm. Mm. Haka ne. Ba zai mu.
Dalili kawai shine lokacin da yake juyawa, to akwai yiwuwar misali ita karayan na farko shi ke haddasa yawan jin zafi ɗin nan, saboda lokacin da ƙashi ya gogi ƙashi, to sai ya zama zafin ya ƙaru.
Mm. Ana jin zafi.
Sannan kuma zai ƙara ma shi ƙashin illa. Misali akwai wani ƙila ya ɗan tsage, ƙila bai ida ɓallewa ba. So in yana juyawa sai ka ga ko ya sa ɗayan shi ma ya sake ɓallewa.
Mhm. Ɗayan ya sake ɓallewa.
To wannan shine.
Haka ne.
To wannan shi ya kamata a fara yi. Sai zama an yi supporting ɗin hannun, an providing mashi rest, sai a yi ƙoƙari a tafi asibiti.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Wannan shine babban principle.
Taimakon ba ruwansa da ƙanƙara kenan shi.
Eh, misalin gaskiya ba buƙatan sai an sa ƙanƙara.
Haka ne.
Amma in son samu misali ƙanƙaran da nake magana shine saboda misali in aka ce za a sa ƙanƙara, to yanzu za a yi ta juya hannun ne.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Za a yi ta juya hannun, za a yi ta me yake da suna abun nan.
Mm. Mm.
Amma misali lokacin da aka samu wannan, to sai a samu kamar ko tsumma ko auduga ko wani abu mai laushi, sai a ɗaure, sai a haɗa, sai a ɗora bisa
Jagwalgwala shi. Mm. Mm. Mhm. Abu mai faɗi.
abu mai faɗi ko mai faɗi ko kuma mai laushi ko kuma abu mai tsawo haka wanda zai iya riƙe hannun a position.
Laushi. Mm. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Ko kuma in ƙafa ce ma a ɗaura, ko itatuwa ma misali Abin da ake so shine ya zama a haɗa, a ɗaura hannun.
Eh.
Misali a ce a daji ne, babu wani, ba wani katako, ba wani abu nan ko kwali haka, to sai a ɗaura ƙafan da icce, sai a sa dogon icce haka, sai a kwantar da ƙafan, sai a sa ko tsumma haka, sai a ɗaure, sai zama dai ƙafan ba za ta motsa ba.
Haka ne.
So wannan shine abu mai mahimmanci. In ma kuma misali ƙafa biyu ne, to ana iya haɗa ƙafafuwan, sai a ɗora shi kan me yake da suna, kan wani abu mai ɗan faɗi haka, sai zama an ɗauke shi gaba ɗaya. Misali ya zama ko da wajen ɗaukan shi, to ba zai sa
wannan taɓan ta lanƙwashe wani ɓangare haka.
yauwa Wurin abun nan ɗin ya lanƙwashe ba.
Haka ne.
To wannan shine kamar misali a wanda bai
Fita ba.
Kamar misali ƙashin bai fito ba, wato a simple fracture.
ƙashin bai fito
In kuma misali ya zama akwai rauni, to kaga yanzu akwai, kafin a yi wannan, to akwai abin da ya kamata a yi, shine na farko a samar da shi raunin. Misali zaka ga in akwai jini na zuba, a yi ƙoƙari a ɗan wanke shi. In kuma ma bai wankuwa ko kuma yanayin ba zai ba da a wanke ba, sai a sa a tsaida zuban jini, a tabbatar da jini baya zuba. Sannan kuma in ƙashin ya fito waje, to a sa wani abu a rufe shi. In sa samu ma misali in tsumma ne, a sa tsumma mai kyau. In tsumman ne ma, a jiƙa shi. A jiƙa shi saboda kada wurin ya bushe sosai. So sai ya zama in kuma jini ne yana zuba, to sai ya zama an tsaida zuban jinin. Ana iya ɗaura wurin ya zama jinin ba zai zuba ba. To in an yi wannan, sai a me yake da suna, sai a splinting ɗin, wato a splinting, a ɗora shi kan Abu mai faɗi ko kuma abin da zai riƙe ita karen, saboda abin da ya kamata a gane shine shi wannan splint, babban abin da ake so a hana shine ya hana
abu mai faɗi. motsawar ƙasusuwa.
motsin Inda karayan take.
Haka ne.
Wannan shine
yadda ƙashi ba zai ringa goga ƙashi ba.
Yauwa, wanda ba zai riƙa motsi ba. Wannan shine amfanin shi. Idan abu mai faɗi ne aka samu, ana iya amfani da shi. In kuma mara faɗi ne, misali mai tsawo, kamar misali katakai guda biyu ko itatuwa masu tsawo guda biyu, sai a haɗa shi, sai a ɗaure shi jikin iccen. To in ya zama misali za a ɗauke shi, sai ya zama za a tallaba ne.
Gaba ɗayansu.
A tallaba gaba ɗaya, yauwa. To wannan shine
taimakon da za a iya bashi na kafin a je asibiti.
taimakon gaggawan da za a yi mashi Kafin a je asibiti. So in kuma an je asibiti, su kuma za su diba su ga ƙwararru su diba su ga me ya kamata a yi bayan an yi hoto da sauransu, sai a ga wace irin karaya ce da kuma abin da ya kamata a yi.
Haka ne.
Na'am.
To muna godiya sosai, Yohana Abdulrashid. Sai dangane da, ban san ko akwai abin da za ka ƙara bisa shi tsagewar ƙashi ba haka.
To shi tsagewan ƙashi To gaba ɗaya shine shi first aid shine ya kamata ya zama mutane, kamar na yi wannan magana, shine mutane ya zama sun iya first aid ɗin.
Ko kuma gaba ɗaya zan ce.
Sannan kuma su kula da cewa shi first aid taimakon mara lafiya ne.
Ba lallai sai a cikin asibiti ba.
Yau ba lallai sai a dama shi first aid mafi yawa ana yin shi a wajen asibiti ne.
Haka ne.
Kuma first aid ya kamata kamar misali kowa ya iya wannan.
Haka ne.
Su kuma ita kuma gwamnati ya zama ta yi ƙoƙari Wajen horar da mutane, a ita kanta ma ya zama ta ɗauki mutanen da za su yi waɗannan, wanda wannan aikinsu ne.
wajen horar da mutane. Haka ne.
Wanda ko ina irin waɗannan abubuwan suka faru, to zai zama
mutane za su iya tashi da al'amuran yadda ya kamata.
mutane za su ko za su kira su ko kuma za su yi wani abin da ya kamata su yi a wannan lokacin, sannan kuma a kira su
asibiti gaba ɗaya.
Idan ke su kamar misali masu first aid, kamar yadda na ce, shine su za ka ga ba ma'aikata ne na lafiya, amma ba ma'aikatan asibiti ba ne.
Haka ne. Kawai dai sun ba da taimako, to ya kamata dai
Mafi yawa za ka ga ba asibiti suke aiki ba. Ma'ana su kaman me ake cewa, kaman suna taimakon al'umma ne tsakanin inda al'umma suke zaune, ko a gidajensu ko a kasuwanninsu ko a wuraren ayyukansu, zuwa asibiti.
yan taimako dai kawai na Haka ne.
Kuma za su yi wannan ne bisa ilimi da koyarwa da sauransu a daidai wannan lokacin.
Haka ne.
Ba za su yi ba ne ba a bisa
ganin me ya dace.
Yawwa. Za su yi ƙoƙari su yi waɗannan abubuwan ne a daidai lokacin da ya dace, sannan kuma a bisa ilimi, a yanayin da ya dace.
Haka ne. A yanayin da ya dace, bisa ilimi.
Wannan shine first aid wanda
Haka ne.
Ake yi wanda ko kuma za ka ga kuma hukuma ce take ɗaukan ɗawainiyar waɗannan. Za su biya su albashi, za ta samu musu kayan aiki da sauransu.
Haka ne.
Wasu ma za ka ga likitoci ne, wasu nurses ne da sauransu.
Haka ne.
Bayan sun gama karatuttukansu, to za su je su ƙaro ilimi na musamman akan irin waɗannan ayyuka ɗin wanda za su yi shi a cikin al'umma ne.
Taimakon gaggawa ɗin.
Wanda za ka ga ko suna da motoci ko kuma suna da wasu abun nan, kuma cikin al'umma suke zaune, ba a asibiti suke ba.
Haka ne.
Kamar misali za ka ga ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga akwai motan da kamar misali motocin first aid, za ka ga direbanta, za ka ga in suka zo ba a kashe ta 24 hours.
Haka ne. To.
Kullum a kunne take.
Eh.
Kawai lokacin da aka kira su, to za su bar inda aka aje su ko kuma station ɗinsu ko kuma ofis ɗinsu, za su nufi can inda aka kira su.
Eh. Eh. Can ɗin.
Kuma za su je su ba da taimakon gaggawa.
Haka ne. Gaggawa ɗin. To Malam Abdulrashid, lokaci mana halin sa ne haka.
To insha Allah.
Muna godiya sosai bisa wannan gamsassun bayanai, kuma muna fata mutane sun ji daɗi a wannan shiri kuma an ƙaru yanda ya kamata, kuma za a ɗau matakin da ya dace a irin wannan yanayi in an sami kai a ciki. Muna godiya sosai. To a madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.